القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 20 ga watan Ramadana, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 2 ga ainihin watan 5 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda yake ajiya mun yi karatu a aya ta ƙarshe da take mana bayani akan siffofi na ainihin munafiqai, inda Allah ta'ala yake cewa ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Waɗannan su ne suka ainihin canja shiriya da ainihin bata, suka ba da ainihin shiriya suka amshi bata. Sai Allah ta'ala yake cewa kasuwancinsu bai riba ba, sannan ba su zanto daga cikin shiryayyun mutane ba. Muka bayanin wannan aya da abin da ta kunsa nau'in munafikai. Da wannan aya kuma Allah ta'ala zai mana bayanin misalai da ya buga akan munafikai don mu gane ɗabi'arsu da kuma ɗimuwar da suke ciki. To sai Allah ta'ala yake cewa mathaluhum, misalin su waɗannan munafikai, sai ce kamar misalin lazista da naran, kamar misalin mutumin da ya nemi a kunna mushi wuta ko ya nemi ya kunna wuta. Falamma adaa'at ma haulahu, da ya kunna wutar, wutar kuma ta haska abin da ke gefen shi. Zahaba Allahu bi nurihim, Allah ta'ala sai tafi da haskensu. Wa tarakahum, Allah ta'ala ya ba su fi zulmatin, a cikin duffai, la yubsiruna, ba sa gani. Sai Allah ta'ala ya ce summun, waɗannan mutane sun zanto kurami, bukumun, sun zanto bebaye, umyun, makafi ne su, fahum la yarji'una, har abada ba za su dawo ba. Wannan shine misalin da Allah ta'ala ya buga akan munafikan dan mu ƙara gane su, ba wa'ancin sifofi da Allah ta'ala ya ambata a kawo kansu. To Allah ta'ala ya ce masaluhum, misalin su, ai mana almunafiquna, su ne munafikai. Wannan masaluhum din ana cewa masalun ko mislun ko masilun, duk ana cewa hakan. Jam'in shi kuma shine amsalu, misalai.
Da Allah ta'ala yake cewa wa tilkal amsalu nadribu halin nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Wa tilkal amsalu, waɗancan misalai, nadribuha, muna buga su ne, muna sanya su ne linnasu ga ainihin mutane, wa ma yaqiluha, ba mai fahimtar waɗannan misal da muke bugawa, sai Allah ta ce illa al-alimuna, sai malamai, sai masu ilimi, sai masu imani. Mana duk wani misali da Allah ta'ala yake buga a cikin Alkur'ani mai girma, ba mai gane wannan misalin ya fahimce shi da kyau sai masu ilimi, sai masu hankali, su suke gane wannan misalin. To masaluhum, mana almunafiquna, misalin waɗannan munafikai, sai Allah ta'ala ce kamasali, kamar misalin, ai mana shabbahum, Allah ta'ala ya kwatanta su waɗannan munafikai fi istira'ihim dalala bil huda, a inda suka ba da ainihin shiriya suka sayi ainihin bata, wa sayruratihim, da kuma zancowansu da suka yi ba'ada tafsira, bayan gani ilal ama, sun koma suka zanco makafi bayan dacen suna gani. Yace masaluhum, misalin su waɗannan munafikai, sai ce kamasali allazi tauqada naran, shine kamar misalin wanda yake ɗalaba min gairihi an yuqi da lahu naran, ya nema da wajen waninsa ya kunna mushi wuta, au ɗalaba, ko kuma ya nema min gairi daga wajensa ma yuqid bihi nar nafsi, abinda shi kanshi zai kunna wuta din. Ɗayan biyu dai, ko da ya nemi waninsa ya kunna mushi wuta, ko kuma ya nema daga wajen waninsa ya ba shi wani abu wanda zai kunna wuta da shi, kamar ya ba shi ashana ko ya ba shi itace ko abin da ya kama da wanda ya kunna wuta ɗin. Ko dai ya nemi wani kunna mu wuta don in ga haske, ko kuma shi da kanshi ya nema a wajen wani ya kunna mishi ko ya ba shi abin da zai kunna shi da kanshi, ya nemi haka ɗin. To nan abin da yake nufi da wannan misali ɗin, matsaluhum ka masalin da zistauƙada naran, dama ɗan biyu ne. In kana cikin duhu kana so ka ga haske, za ka nemi wani wanda ka san yana da hasken a wajen shi, ka ce ya kunna maka hasken, ko kuma ka ce mishi ya baka abun kunna ka kunna kai da kanka don ka gani. To nan Allah ta'ala yana kwatanta mana munafikan da suna cikin duhu daidai da mutumin da yake cikin duhu. Amince wannan ko? Wanda yake cikin duhu zai nemi wani ya kunna mushi da ya ga haske, ko kuma ya nemi wancan ya bashi abin da zai kunna wutan ya ga haske shi ma. Su ma munafikan da suna cikin duhu na shirka, duhu na kafirci, suka nema a wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, suka nema a wajen Allah, Allah ta'ala ya haskaka musu. Ya kunna musu haske na imani. Shi ne yake magana wa amma samudu fahadainahum fastahabbul ama alal huda. Samudawa kafirai kenan, ya da duk wani kafir, ba samudawa kawai ba, suna cikin duhu na shirka da kafirci, sai suka nemi Allah ta'ala ya musu bayanin shirya ta hanyar annabawan shi. Allah ta'ala ce fahadainahum, sai muka haska musu shirya din, suka ga haske na imani. Amma wannan ko sai ga haske na imani. Kaga wannan kenan istauqada naran kenan, talaba min gairi, ya nema a wajen waninsa an yuqi da lahu nar, ya haska mushi wuta. Kaga sun nema kenan. Ko kuma su da kansu zai nema a wajen wancan, haskaka mun, ba ni abin in haska ni ma in gani ya abin yake. Shi ne daidai da wancan wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Sun nema din, ai muna tare da ku, mun fahimci duk inda aka je, Mun gane inda aka dosa duka, mana shine kuma sun nema daga wajen waninsu ya ba su abin da za su haska su gani. An gane wajen shi ɗin ko? Misali kenan ake. To shi kenan an kunna wutan, wanda suka nema a wajen shi ya haska musu, ya musu bayanin imani, ya musu bayanin addini na gaskiya, ko kuma su da kansu zo sun zauna sun ji bayani na imani na gaskiya. To falamma adaa'at ma haulahu, lokacin da wannan wuta ta haska gefen wannan mutumin da yake cikin duhu. Dama misali ake kawo ko kuma muke kwatanta shi da waɗannan munafukai ɗin. Dan shi Allah ta'ala ya buga misali ne da mutumin da yake cikin duhu, ya nemi wani ya haska mushi ya ga haske, ko kuma ya neme shi ya bashi wani abu shi ya haska da kanshi. To dai aka haska mushi wutar na sai ta haska abin da ke gefen shi. Ai ma'ana ita wannan wuta din anarat ma hawal mustawqi, ta haskaka abin da yake gefen wannan mutumin da ya nema a kunna mushi wuta din. Da wutan nan ta haska din, lan tazhab ba'idan, ba ta yi nisa ba sai ta mutu, li da'afiha, da raunin wutar. An fahimci wannan ko? To wannan kuma daidai yake da munafiki ne a cikin duhu na ainihin shirka da kafirci. Ya nema a mushi bayanin addini, ana mushi bayani din, imani ya haska ku a cikin zuciyar shi. Ba a daɗe ba sai kuma imanin ya fita, babu shi. Kana haɗa ayu guda biyu akan wannan. Wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. An musu bayani akan imani da ran tashi alkiyama, an haska musu, ya shiga cikin zuciyarsu, amma kuma abin sai bace. Wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Sun haɗu da su sai imani ya gushe duka ake. To kamar yadda yake mutumin da yake cikin duhu din, a cikin duhun da yake cikin shi, sai aka ce a cikin duhun akwai abubuwan da za su amfanar da kai a matsayinka na ɗan adam, sannan akwai abubuwan da yake za kuma su cutar da kai. Wannan shine in ka imani an maka alƙawarin aljanna, in ka saba Allah an maka alƙawarin wuta. Haka shine aka haska. Ai ba za a maka wa'azi haka nan ba, dole sai an kawo arraja wal khawf. In ka imani ga sakamakon ka nan, in kuma ka butulce ga sakamakon ka nan. To shi ma da yake cikin ɗaki ɗin, a ɗakin ko inda yake akwai abubuwan ban tsoro masu cutarwa, a kuma abubuwa masu amfani. Ana haska mashi sai ya ga abubuwa masu amfani ɗin, kuma ya ga abubuwa na ban tsoron. Ana haskawa, ana haskawa duka. Shine falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim. Lokacin da aka kunna wuta ɗin nan, wutan sai ta tafi, ba ta daɗe ba, so da rauninta. Ai mutumin da yake cikin wani ɗaki zai shiga cikin haira, yana jin tsoron ƙila kada wannan abin da yake cutarwa ya taso mishi, kuma yana ƙaunar wannan abin da yake so zai amfani da shi ya same shi. Amma yana cikin haira, yana cikin ɗimuwa. Yana cikin haira, yana cikin ɗimuwa. To in wuta ta tafi, in an hura wuta, hasken ya tafi, me zai rage? Garwashin. Shine baqiya hararatun nar, sai zafin wutan ya taso. Zafin wutan sai ya taso mishi. In dai ka kunna wuta, hasken ce tafi, abin da zai rage shine garwashin. Nan kuma sai zafi, ɗakin ya ɗume da ainihin zafi. Haka na zai zo. Nan yanda zai nuna mana yanda ainihin wutar ta yi saurin tafiya, da ya ce falamma a za'at, falamma ɗin nan, lamma ɗin harfu sharɗin ne shi a wajen malaman nahawu. Falamma adaa'at, nan kuma fi'il shar. Ma haulahu ɗin nan, falamma adaa'at ma haulahu shine fi'il shar.
Zahaballahu bi nurihim, shi kuma jawabu shar haka yazo da su. Ai abin da ake magana a nan wajen shine bi mujarradil ida'a, ana kunna wutan wurin yayi haske, mujarradin hasken, zahaban nur, hasken sai tafi. Domin ƙa'ida wajen malaman nahawu shine anna jawabu sharti yalil mashru' mubashara. Jawabu sharti yana bin abin da aka sharta kai tsaye nan da nan, ba wani jinkiri. Da haka lokacin da Allah ta'ala ya haska musu imani, nan da nan kuma sai tafi, ba hasken, sai dai rudin da suke ciki na shakka da haira sai da musu, haka suka koma. Sai ce wata rakon fi zulmatin, bayan hasken ya riga ya tafi sai ya bar su fi zulmatin, a cikin duffai, ba duhu ɗaya ba. Sai aka ce zulmatin nan jam'u ne na ani az-zulm litadammuniha zulmatun adida, domin ya ƙunshi duffai masu yawa, ba ma ɗaya ba, duhu mai yawan gaske. Ku duba wajen yin abun, ya ce masaluhum ka masalin lazista da naran. Duk mutumin da yake nima a kunna mushi wuta, a kunna mai haske, yana cikin ina ne? Cikin duhu, yana cikin dare kenan, yana cikin dare. Da in ka kunna ainihin haske da rana ko fitila da rana ko wuta da ba za ga haskenta ba, saboda akwai hasken rana. Hasken ranan ya fi ƙarfin hasken wutan da ka kunna, sai dai in wajen akwai duhu. To shi ne ce wata raka mu sai basu fi zulmatin, a cikin dufai masu yawa. Sai suka ce zulmatul layl, duhun dare na farko ke. Na biyu kuma zulmatul jaw idza kana ga'iman, shine duhu na yanayi, in yanayi din akwai giragizai, akwai alamun hadari, shi ma garin zai ƙara, ga duhun dare ga kuma duhun hadari zai ƙara haɗuwa. Sai kuma ya ce da zulmatun ta hadisu, da ainihin duhun da zai faru ba da faƙadin nur, bayan wani haske ya tafi zai ƙara ƙaruwa, zai ƙara ƙaruwa kuma. Haka dufai ke fi zulmatin, ya basu a cikin dufai, suna cikin wani haka ne suka koma. Sai ce la yubsiruna, ba sa gani. Wannan kuma ta'akidi ne min hasil ma'ana, an ƙarfafa cewa rashin ganin nasu, suna cikin duhu sosai yadda ya kamata. Ana so an mana ainihin kuwa ƙarfin duhun da suke ciki. La yubsiruna shine dalun, yana nuni ne ala shiddati zulmati, akan tsananin duhun da suke ciki, suna cikin wannan, haka suka ɗauka. An fahimci wannan ko? To sai Allah ta'ala ya ce fatarakum fi zulmatin la yubsiruna, sai ce summun. Ya ce summun ɗin nan jam'u ne na an asammu, shine allazi la yasma'u, wanda baya ji, shine kurma kenan ko, baya ji. To sai dai anan da aka ce summun ɗin nan, da aka ce muka ce asummu shine allazi la yasma, wanda baya ji. Sai dai shi anan laysa ala sabil itlaq, ba an kawo shi anan bane akan hanya ta an itlaqi, bal urida bihi shay'un muayyan, ana nufin wani abu ayyana ne da shi ne shi. Ai ma'ana hum summun anil haqq, ba sa jin gaskiya, ba sa ji bane kwata kwata, duk gaskiyan da za a faɗa ba sa jin ta. Fala yasma'una, ba sa jin gaskiya din. Summun anil haqq, sun kurumce, ba sa jin gaskiya kwata kwata. Duk bayanin da ake musu, duk ayoyin da manzo Allah yake karanta musu, duk bayanin da manzo Allah yake, ba sa jin wannan abubuwa. Haka suka koma. To nan kuma ji da ake magana ɗin nan summun anil haq, ai mana la yasma'un al haq, nan ana magana as-sam'u ne al ma'anawi, ji na ma'ana shine annafi mai amfanarwa, ba ainihin as-sam'u al-hissi ba.
Wal idrak, suna ji. In ji ne, duk ayoyin da manzon Allah yake karanta suna ji. To amma ji na ma'ana, ji mai amfanarwa, wannan ba sa jin shi. Mun ce wannan samun da aka kore shine as-samu al-ma'anawi, ba hissi ba. Don me? Li'annahum yasma'una al-Qur'an, suna jin al-Qur'ani, wa yafhamuna, kuma suna fahimtar abin da manzo Allah yake faɗi akan al-Qur'ani, suna ji. Sai dai su wa'annan mutane, lakin la yantafi'una bihi, ba sa amfanuwa da duk wa'azin da ake musu. Sace saru, sai suka zanto kasummi, kaman kurma, allazi la yasma'u, wanda baya ji. Haka sau 10. Shine kuma da Allah ta'ala yake cewa wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kar ku kasance kamar waɗanda suke cewa mun ji alhalin ba su ji ba. Wannan jin da ake magana shine as-sam'u al-ma'nawi, ji na ma'ana, ba ji na hissi ba. Dan sun ji din. To wannan kuma shine ɗabi'a duk mutumin da ya zanto duk wa'azin da ake yi zai ji wa'azi a kunnen shi, amma kuma wa'azin bai mishi amfani. Shi ma ya ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'a na munafukai. Za a yi wa'azi, zai ji wa'azin, amma kuma wa'azin ba zai amfanar da shi ba. To haka munafukai suke, sun haka sau kuma su. Kuma Allah ta'ala sai ja kunnen mu ya ce wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kar ku kasance kamar waɗanda suke cewa mun ji alhalin ba su ji ba. Mana ba su ji irin ji mai amfanarwa ba, ji wanda zai amfana da su, ji wanda za su amfana da shi ya tseratar da su da wutar jahannama. Ba su ji wannan ba. Sai ce bukmun, kuma suka zanto bebaye marasa magana. Albukum huwa alladhi la yantiq, shine wanda baya magana. Nan shi ma ne annudu alma'anawi, ba hissi ba, magana ta ma'ana ba ta hissi ba. Domin cewa su suna magana, ai za a yi magana su ba da amsa. Yanzu za a ganta suna magana din inda Allah ta'ala fara kawo magana akan su, wa minan nasu may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha walakin la yash'urun. Haka duk suna magana a nan ko? To sai dai abin da ake magana a nan, annahum la yantiquna bil haqq, ba sa faɗin magana ta gaskiya, wa inna ma yantiquna bil batil, suna magana ta ƙarya, ta barna. Maganan banza suke faɗi, magana ta kafirci, magana ta riya, magana ta ainihin fasikanci suke faɗi. Kaga wancan magana suke faɗa ɗin nan, wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ce wa ma hum bimu'minina. Haka sun faɗa. Duk mutumin da yake faɗin magana saɓanin abin da yake cikin zuciyar shi, magana ce batila, wannan maganar tashi na ta da amfani. Duk mutumin da yake bakan magana ga muminai, shi ma magana ta batil. Waza qila lahum aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Haka magana ce wannan suke, magana ta batil, suna kiran muminai wawaye, suna nufin manzon Allah da kuma sahabbai. Mun karanta a baya ko an tafsiri misali, suna nufin manzon Allah da sahabbai su ne wawaye. Hake ne wa'annan sun kuma bukmun alladhi la yantiq, alladhi la yantiq bil haqq walakin yantiq bil batil, baya furci da gaskiya, yana furci da barna ne shi. Haka zaka tadda. To wannan shi ma duk mutumin da ya siffanta da wannan daga cikin musulmi, shi ma ya ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'a munafikai. Za a mishi magana ta gaskiya, a kawo ayan Qur'an da hadisin manzo Allah, sai mai da magana ta banza. To shi ma wannan ya zanto bebe wajen faɗin gaskiya, ya zanto kurma wajen jin gaskiya. Haka yake, ya kurumci, ya makanci. Sai ce umyun, ya ce jamu a'ama, jam'i na an makanu allazi la yusir, wanda baya gani. To nan sai ake magana cewa annahu la yantafi'una bima yushahidun, ba sa amfanuwa Da abin da suke gani min al-ayat, na ayoyi, allati tazhar, wanda suke bayyana, ala aidin rasul, a hannun manzo sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin nan guda biyu, mu'jiza da suke bayyana hannun manzon Allah bai amfanar da su. Za ma su nemi a kawo musu mu'jiza din, an zo da mu'jiza din ba su yadda ba. Sannan ayoyi da manzo Allah yake karanta na Alkur'ani ba su amfani da shi, ga suna gani kuru-kuru, ba su amfani da shi. Sun mazanci makafi, amma makanta na ma'ana. An binci wannan ko? Ba sa gani daga akai. Shine inda Allah ta'ala yake cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idanuwa ba su suka makance ba. Da aka ce umyun ɗin nan, ba wai idanuwan ba ne ba sa gani, wanda muke ganin su a kawukansu, ba su ake magana akai ba. Yace walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idanuwa waɗanda suke cikin kiraza, suke cikin zuciya, su ne suka makance, naka ba sa gani. Ƙuru-ƙuru sun ga mu'jizan da Allah ta'ala ba manzan Allah ta bayyana, sun san wannan ɗan adam dai bai iya kawo shi in ba ta hanyar Allah ba. Sannan ga ayoyi an zo musu na Alƙur'ani mai girma, an musu tahaddi, an ƙalubalance su kawo aya kwatankwacin ayan Alƙur'ani, sun kasa kawo. Amma duka wannan abin bai musu amfani ba. Duka wannan abin ba abin da amfani da ya musu, suna cikin ɓatarsu. To wannan abin zai koma summun bukumun umyun. Fa bi haza, da waɗannan abubuwa, siffofin nan guda uku, suddat durqul haqq amamahu, aka toshe musu hanyoyi na gaskiya a gabansu, ba sa gani. Dama hanyoyin gaskiya wayannan hanyoyi guda uku ne. Li'anna al-haqqa imma masmu'un, gaskiya farko ana fara jin ta da kunni, wa imma mashhudun, ko a gani da idanuwa, ido ya gani, wa imma maqul, ko kuma abin da za a kudirce a cikin zuciya. Zo da wannan. Ai ko a al'ada abin da ɗan adam yake gamsuwa da shi, ya kudirce da akwai shi. In aka ce akwai abu kaza, farko abin da zai fara shine faɗin man za a ji a kunnen shi, kuma ya ga abin. In ya ji ya gani, sai kuma zuciya da akwai abin, sai ga ya gamsu, ya nutsu. Ba haka ba ne? To shi ma misali kenan, wa'azi farko ake musu a kunnen su. Farko a kunne. Kaga farkon abin da fara gaya musu shine su imani, kuma aka ba su alamomi da za su gani su da kansu a zahiri, lallai Allah da aka kira su bauta mishi shine hakikanin an bauta na gaskiya, banda wa'ancan gumaka da suke bauta musu. Su ba an bauta ba ne na gaskiya su. In mutum ya gamsu ga zuci ta nutsu da shi, sai aiki da shi. To duka wa'annan su gaskiyan an faɗa ba su amshe ta ba, an nuna musu ba su ganta ba, sannan kuma ba sa furici da wannan gaskiyar. Haka duk hanyoyi na ainihin gaskiya ya toshe musu. Da haka nasu fa la yasma'una al-haqqa wa la yushahiduna al-haqq, ba sa jin gaskiya, ba sa ganin gaskiya din. An bayyana wannan ko? To da haka ne zaka tada duk wani munafiki, wannan kuma siffa ta munafika din zaka iya dora ta akan siffa na yan bid'a. Ba ka iya amsan gaskiya da gujen shi. Yace wa kadhalika la yu'khazu minhum haqqun, ba amsan gaskiya, babu gaskiya a wajen su. Kar ma ka je wajen ka nemi gaskiya, babu gaskiya tare da su. Me yasa? Li'annahum la yantiquna bil haqq, ba sa furuci da gaskiya din. Li'annahum bukumun anil haqq, bebaye ne su daga barin faɗin gaskiya. Dan ana samun gaskiya cikin Qur'ani da hadisin manzo Allah, to kuma ba a cikin Qur'ani da hadisi suke ɗauko gaskiyar tasu ba, duk zancen su ba nan suke daukowa ba. In ma sun ɗauko a cikin Alqur'ani din, ba sa ɗauko shi akan abin da Allah ta'ala yake nufi, ba sa kuma zuwa ga ainihin manzo Allah ya gaya musu ga abin da ake nufi da shi an.
Ba sa kuma zuwa ga wani. Laka su inna fahum la yantafi'una bil haqq, ba sa amfanuwa da gaskiya min gairihim, da gwaninsu. Duk gaskiyan da wani zai kawo musu ba za su amfana da shi ba. Sannan kuma la yanfa'una ghairahum bil haqq, ba sa amfana da wani ma da gaskiya din. An binci wannan ko? Da ka dan bid'a ko ɗaya ba za ka iya samun gaskiya tare da shi ba. Nan da ake magana akai ba wai an kore gabaki ɗaya ba ne, a'a, gaskiyar da manzan Allah ya zo da ita yake ɗora da kai babu ta gare shi. Ai da yanda mutum lalace zaka dan wani na alkhairi ko dan ya tare da shi. Na ana maganan sharrun su, abin da suke kawo da ya saba musulunci ya fi yawa akan abin da suke kawo wanda ya daidai musulunci. Ba ana magana an kore gabaki ɗaya babu gaskiya tare da su ba ne, amma kuma ta dai mafi yawancin abin da suke kai bid'a ne, ba shi bin manzo Allah ya karantar, sai aka kore ba ma komai tare da su kan ma ka jujun su. Sannan kuma ba su amfani da kowa, ba su amfani a wajen ku, sannan kuma ba su amfani da kowa. Sun riga sun wa kansu wannan matsayi din, sun ɗauki wannan. Sai kuma Allah ta'ala ce fahum la yarji'una. Wa'annan da aka siffanta su da wa'annan abubuwan nan guda uku, wallahi ba za su dawo zuwa gaskiya ba, duk wa'an zaka musu. An fahimci wannan ko? Yace fa ɗin nan manzo ka ce harfi na ani aqafi ma'a tartib wa taqib, amma kuma a nan an yi amfani da fa'un ne ta ani sawabiyya. Sai aka ce fa bi sababi zalika, saboda dalilin wannan sun kurumce, summun bukmun umyun, saboda dalilin wannan din sufun nan guda uku la yarji'una an gayyim, ba za su dawo daga wannan bata tasu ba. Fala yantafi'una, ba za su taɓa kuma amfana ba bisma'il haqqi, duk gaskiyar za ga musu ba su amfana ba. Wala bi mushahadati, ba za ma su amfana ba, ko da ka kawo musu gaskiyan kuru-kuru ka nuna musu ba su amfana ba, sun makanci. Wala yantiquna bil haqq, sannan ba za su yi furci da gaskiya ba, sun riga sun tafi, ba su da wannan. An fahimci wannan ko? Ta ga misalin da Allah ta'ala ya kawo kenan. To nan menene wajhu shubi bainal munafiq wal mustawqid naran? Menene fuskan kamanceceniya tsakanin su waɗannan munafikai da kuma wancan da ya nemi a kunna mushi wuta, ko ya nemi a bashi abin da zai kunna wuta da shi? Da ya ce masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu nuri wa tarakahum fi zulmat la yubsiruna summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Me ya waje shi bi an wajen duka? Imam Qatada rahimahullahu ta'ala yana cewa innal munafiq, lalle munafiki, ku kalli wajen zai kawo, takallama, yayi magana, ya furta la ilaha illallah. Ai sun faɗa ko? Iza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ai sun faɗa, mun shaida innaka rasulullah. A nan wajen sun ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ta kenan munafiki ko munafikai sun faɗi kalmar shahada. To wannan kalmar shahada din shine haske da suka nema a kunna musu, ko suka nema a ba su kunna. To da wannan haske na kalmar shahada din shine fa'ada'at dunya lahu, wannan kalmar shahada sai ta haskaka musu duniyarsu. Sun shigo cikin musulunci kenan, duniyarsu ta haske, mana bata haska musu lahirarsu ba. Yace adaa'at lahum dunya, ta haska musu duniya. Abinda suke jin tsoro a wajen muminai babu kuma shi yanzu. Dan mutumin da yake cikin tsoro yana cikin duhu. To wannan kalmar shahada sai ta haska musu duniyar tasu. Fanaka biyar muslimina, sai ya auri musulmi dan ya kalmar shahada, an san musulmi ne shi. Wa gaza biha al muslimina, yayi yaƙi da musulmi da wannan kalmar shahada, aka je da shi yaƙi shi ma.
Wa warasa bihal muslimina, sannan ya gaji musulmi da ita wannan kalmar shahada da yi. Wa haqana biha damahu wa malahu, ya tsare jinin shi da dukiyar shi da wannan kalmar shahada din. Duk ya samu wannan. An binci wannan ko? Haka nan adaa'at ma hawlahu kenan, ta haska mishi. Ana cikin wannan hali yayi kalmar shahada, musulmi suka ansi zahirinsu, suka miƙa wa Allah abin da suka kulle a cikin zukatansu na munafuncinsu. Aka ba su aure don musulmi ne su, aka je da su jihadi don musulmi ne su, aka ba su gado don musulmi ne su. To ana cikin wannan hali ɗin shine falamma adaa'at ma hawlahu kenan, lokacin da wani wuta ta haska abin da ke gefen shi, zahaba Allahu bi nuri, shine mana indal mauti, lokacin mutuwa kuma suliba hal munafiq, sai a zarewa munafiki wannan kalmar shahada, babu ita kuma shi yanzu aka zare mishi wannan kalmar shahada a lokacin mutuwa, babu wannan kalmar shahada tare da shi. Me yasa? Lam yakul lahu aslun fi qalbi, dama can ba ta da tushe, ba ta da ainihin wata wurin zama a cikin zuciyar shi. Wala haqiqatin fi amali, babu kuma haƙiƙanin kalmar shahada a cikin aikin shi, babu ita. Haka lokacin mutuwa haka ya koma. Shine falamma adaa'at ma hawlahu kana zahaba Allahu bi nurihim, Allah sai tafi da hasken. Fatarakum fi zulmati la yusirun, aka masa a cikin duhu. A nan wajen zai gane cewa wancan abin da yake faɗi, wa minan nasu mai yaqulu amanna billahi bil yawmil akhir, nan zai ga kuma haka ba ne. Anan ne duniya an kare shi, an tsara jinin shi, an tsara dukiyar shi, bai da hukunci hukuncin kafirai, aka bashi hukunci irin hukuncin musulmi, haka aka bashi, babu komai akan shi. Amma a wajen mutuwa sai tadda abin ashe ba haka ba ne, ba haka ba ne abin, sai kuma haka ne. Wannan asali na Qatada asali ne hasan. Haka Ibn Mas'ud radiyallahu anhu shi ma yake ta falamma adaa'at ma hawlahu, sai yake cewa shi anna nasan dakhalu fil islam, wasu mutane sun shiga musulunci maqdaman nabi sallallahu alaihi wasallam al-madinata, lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina, summa innahum nafaqu, sai suka yi munafinci, sun shiga sannan suka fita. Zalika bi annahum amanu summa kafaru fadbi ala qulubihim. Sun faɗa da baki ne amma bai kai zuciyarsu ba. Sai Ibn Mas'ud yake cewa fa kana misluhum, sai so misalin su kamar misalin rajulin kana fi zulma, misalin mutum ne da yake cikin duhu, fa auqada naran, sai ya kunna wuta, falamma adar ma haulahu, lokacin da wani wutan ta haskaka abin da ke gefen shi, min qazan wa azal, na kazanta da kuma abin da ke cutarwa, fa absarahu, ya ga wannan abin, hatta Arafa ma yattaqi minhu, har ya ga abin zai iya ɗauka ya kare kanshi daga wannan kazanta da kuma wannan cutarwa din. Fa bainama huwa kadhalik, kafin ya je ɗauko wancan abin zai kare kanshi da shi, is tafi'atin nar, sai wutar ta mutu. Fa aqbala la yadri ma yattaqi min adha, sai ya fuskanto bai san ina ne zai ɗauko wannan abin zai kare kanshi daga wannan abin da na kazanta ko wani abu na cutarwa. Ya kuma cikin haira ke haka ya kuma. Haka su ma imani haka zukatansu. Allah kuma sai tafiye da imanin saboda yanda suka zo suna cikin shakka da tazabzubi, muzabzabi na bayyana zalika la ilaha illa wala ilaha illa, sai kuma haka sai su kuma cikin haira. Su sun tabbata wannan abin da ake ciki na kafirci shirme ne shi kuma cutarwa ne. Amma kuma saboda an riga an cire hasken imani a cikin zukatan nasu, suka rasa wani hanya za su samu abin da za su samu kariya daga wannan kafirci, suka zauna cikin wannan haira tasu. Hakan suka koma. Sai ce faka zalika munafiq, hakan ma munafiki yake, kana fi zulmata shirk, yana cikin duffai na ainihin shirka. Fa aslama, sai musulunta. Fa Arfa halal wal haram, ya san halal san haramun duka. Wa Arfa alkhair wa shar, ya san alkhair san sharri. Fa baina huwa kadhalika, yana cikin haka din, ya san alkhair ya san sharri, ya san halal ya san haramun. Iskafara, sai kuma ya kafarta. Fasara la ya'riful halala Wal haram, bai san halal, bai san haramun, bai san alkhairi, bai san sharri ba, haka ya kuma daga. To haka wa'annan munafikan suke. Mun yi bayan su kashi biyu ne su. Akwai waɗanda sun san gaskiya suka bai cewa gaskiya ɗin, akwai kuma waɗanda ko ɗaya ma ba gaskiya suke buƙata ba, sun fi da baki ne kawai. To duk haka suke, suka koma akan wannan hanyoyin nasu. Sannan kuma abu na gaba shine, me yasa aka yi ifradin annur, zahaballahu bi nurihim, aka yi jam'in zulmat, wata rakon fi zulmatin la yubsirun? Zahaballahu bi nurihim, nur ko mufradi ne shi, zulmatin kuma jam'i. Me yasa haka ne? A suka ce an ifradin annur ne. Me yasa? Likaunil haqq wahid, gaskiya ɗaya ce. Gaskiyar nan kuma ce hanya Allah, hanya ɗaya ce wani inda Allah ta'ala ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarra'u bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa anna hadha sirati mustaqiman, Allah ya ce wannan ita ce hanya ta mi kakkiya, sai Allah ya ce fattabi'uhu, ku bi wannan hanya din, wala tattabi'us subula, kar ku bi hanyoyi, fatafarra'u bikum an sabili, sai su raba ku daga bin hanyar Allah din. Ce zalikum wasakum bihi, wannan ana muku wasiya da shine la'allakum tattaqun, ko za ku samu kariya daga azaban Allah. To shi aka ifradi, fa zahaba Allahu bi nurihim, nur ɗin nan fatar fi zulmatin, ma'ana kenan duk mutumin da ya bar gaskiya to zaka tsince shi a cikin bace-bace da yawa. Zai ɗauko daga cikin Shi'a, daga cikin Jahamiya, daga cikin Khawari, a idan kowa zai ɗauka ya haɗa tare da shi. Ya bar gaskiya, to za ta da shi ya haɗa sharruka masu yawa tare da shi. In dai bar gaskiya ɗin za ka tadda haka ne. Da ya kalli duk ƙungiyoyin bid'a ɗin nan sun ɗauko daga junansu, kuma sun ɗauko daga wajen 'yan falsafa ma. Don duk ƙungiyoyin bid'a a babi na tauhidinsu da suke kira ma'arifa sun ɗauko daga wajen 'yan falsafa, sun ɗauko daga nan, sannan suna ɗauka daga junansu, suna ɗaukowa daga junansu daga ake. Za ga wani lokaci ba ash'ari ne, wani lokaci jahami, wani lokaci mutazili, wani lokaci shi, duk sun ɗauko duka ake, duk sun ɗauko. To shi na ce fi zulmatin, suna cikin dufai masu yawan gaske. Kuma za ka da duk inda Allah ta'ala zai ambaci nur yakan ifradin shi ne. Zulmat kuma za a kashi a cikin jam'i, yana ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila az-zulumat. Daka dan adam yana cikin dufai masu yawa, za a tsamo shi a kai zuwa ga ainihin haske. Shi kuma ɗagutu shaidan kenan, ko malamai waɗanda suke ɗora ainihin mabiyansu zuwa ga hanya mummuna, suna cire su daga wannan haske, wannan hanya guda ɗaya tilo zuwa ga aljanna, su kai zuwa ga zulmat, dufai masu yawa, halake-halake masu yawan gaske. Haka ne suke ɗora su. An bayyana wannan kuma ka kalla gani, duk mutumin da ya ɓace ya bar sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka tadda akwai abubuwa na ɓace-ɓace da yawa tare da shi, da yawa tare da shi. In ka kwance nan, wancan kuma ya ƙara ɓulla, har zaka da shi a cakuɗe yake, a cakuɗe yake duka, baya kan basira, haka zaka tadda shi. To wayannan aya in muka saba tana da fa'idoji da kuma hikima wajen buga wannan misali da Allah ta'ala yi. Don mu fahimci misali ɗin, Allah ta'ala ta wa tilkal amsal nadribu halin nas wa ma yaqiluha illa al-alimuna. Duk misalai da Allah ta'ala yake buga Alqur'ani ce yana buga su ne ba mai gane su haƙiƙanin su sai masu ilimi, sai mai son gaskiya shi zai gane misalin duka ake. To nan wajen abu na farko cewa annal mustadi'a bin nar mustadi'un ne bin nurin min jihati gari.
Mutumin da yake neman a haskaka mishi da haske na wuta, yana neman a haskaka mishi ne da haske daga wajen wani shi, ba wajen shi ba, daga wajen wani shi, daga wajen wani shi ne. Dan kana cikin duhu, za ka nemi wani kai haska maka don ka haske. To idan wannan hasken ya tafi, mana mai hasken ya tafi kenan, to ba fi zulma. Kai wannan mutumin da ka nemi haska maka ɗin nan, dama kana cikin duhu, za ka tabbata a cikin duhunka. To haka nan munafiki yake, ya yi furuci da kalmar shahada da harshen shi ba tare da ya kudirce a cikin zuciyar shi ba. Harshe ya faɗa, bai kai cikin zuciyar shi ba, kuma ba tare da yana son wannan kalmar shahadar ba, kuma babu bai gaskanta kalmar shahada gaskantawa yanke ba, babu wannan duka ake. To sai zanto wannan abin da yake tare da shi na hasken kalmar shahada da ya furta, kalmusta arkama aro ne. To kuma wanda ka ara wajen zai iya kwanshi kayan shi a wajen shi, zai ansa kowane lokaci, zai anshi kayan. Aro ne, kai ka ji muna faɗa, kai ma ka faɗa, bai kai cikin zuciyarka ba, ba ka faɗa kan kana so ba ne, ba ka faɗa kan ka gaskanta wannan kalman ba ne shi. To wannan hasken zai fita daga cikin zuciyarka. Dama hasken ba naka ba ne, haske namu ka ɗosa daga wajenmu muka haska maka dan zaman da kake tare da mu. Kuma dalili shine wayannan munafikai din sun ɗosani wannan hasken ne saboda ƴan uwansu musulmi, baffanninsu ne, kawunansu ne, dan akwai alaƙa da juna, kuma suna ma tare da su, ana kaiwa juna ziyara a wannan lokaci, za su ɗan ɗosani wannan abu. Amma sun faɗa da harshe ne suka samu wannan hasken, suka yi a haskaka musu, bai kai cikin zuciya ba, ba suna faɗa akan suna so ba ne, ba su faɗa akan gaskiya ba ne shi. To wannan hasken nasu kamar haske na aro, za su mai da shi zuwa ga mai shi. Haka shi ma yake, hakan ne yake shi. Sannan abu na gaba kuma shine suna cewa annadiya annar, haske na wuta ya taji dawamu, dawaman shi yana buƙatuwa ila maddatin tamilu, zuwa ga wani sinadari zai damar da haske din. Kaga misali yanzu idan ka ɗauko itace ko gawayi ko gas ka kunna mashi wuta, me sinadarin da ya sa wutan ta kunna har ta haske? Itace, kananzir ko gas ko kuma wannan gawayin ko? To in kana buƙatan wannan hasken wutan ya dawwama, to shikenan ka dawamar da wannan sinadarin. Ka dawamar da mene wannan sinadarin shi mene itacen, ka ta samu shi itace ita huruwa, za ga wutan tana ci kuma wurin na ƙara haske. In ma tocila ne, ka ta samu shi batir, sai ƙara haske misali kenan ake. To haka imani yake, in ya shiga cikin zuciyarka, in kana so ya dawwama, akwai sinadari, al'amalu salih, aiki na kirki. In dai kana so ya dawwama, to yana buƙatar shi ma ne. To su wancan munafikai din sun sano haske na imani, amma babu ani sanadari na dawwamar imanin. An fahimci wannan ko? Da haka na imanin ba zai tabbata ba. Kamar ka sa itace ne ka kunna wuta, za ta yi haske, itacen na cinyewa, hasken zai tafi, sai dai rushi kawai. Rushi kuma 'yan mintuna sai ga ya mutu, ya koma toka. To haka imani haka nasu yake. Haka shi ma imani yana da sinadari, in ka faɗe shi akwai sinadarin zai dawamar da shi har zuwa mutuwa, kuma maka amfani. Shine amal salih, aiki na kirki. Yasa kullum Allah ta'ala zai ambata illal ladina amanu wa amilus salihati, bai faɗin imani kawai sai ka amal salih. Man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan, an faɗi hakan ne shi ma sai ka aiki na kirki tukuna aka shine zai dawo da wannan abu. An fahimci wannan ko? Shine za ka da haske yana tafiya, in sinadarin hasken ya ƙare ga wutar, itacen na mutuwa, yana cinyewa, hasken ya tafi, sai dai rushi kawai. Daga ne kuma toka shikenan. In kuma na gas ne ma, ba ma maganar rushin ma, gas na cinyewa, ba hasken, ba ma wutan, haka ne zai tafi. Haka shi ma kananzir a irin fitilan ta kwai yana karewa, ba hasken, ba kuma komai duka ake. Haka shi ma zai tafi duka ake. Haka shi ma sinadarin, haka shi ma imani, shi ma haka yake, yana da wannan sinadarin da yake tare da shi.
Sannan aka ce az-zulmatu naw'ani, duhu din kashi biyu ne shi. Akwai zulmatun mustamirra lan yataqaddamaha nurun, akwai haske mustamirru ko al-zulma ad-da'ima, haske madawwami, dama tun ba wani duhu kai madawwami, dama tun babu wani hasken da ya gabace shi, da'iman duhu ne, shine zuciyar kafiri, ba imanin da ya shiga ciki. An binci wannan ko? Shine az-zulma ad-da'ima kenan ko az-zulma al-mustamirra. An binci wannan ko? Shi ake magana haske na har abada, kuma mai dogiya mai cigaba har abada ba zai gushe ba, duhun ba, duhu shine az-zulma kenan. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirum la yu'minuna. Kaga wannan duhun nasu mustamir ne kuma da'im, dan Allah ta'ala ya ce har abada ba su imani, imani bai shiga cikin zuciyar tasu ba, ballantana a samu haske. A'a, dama zuciyar duhu take ciki, to kuma duhu ne mustamir kuma da'im, bai dogewa. Sannan akwai zulmatun hadisatun ba'da nur, akwai duhu wanda ya faru bayan haske, da hasken ya zo ya tafi sai duhun ya zo. Ta ce wannan duhun huwa ashaddu zulmataini, shi mafi tsanin wa'annan dufannin nan guda biyu, da ainihin zulmatu da'ima almustamirra lam yataqaddama nurun, da kuma an zulmatun hadisatun ba'da nur, biyu ne ko? Ma'ana duhu madawwami mai dogewa mai ci gaba, wanda ke dama can babu wani hasken da ya gabace shi, da kuma duhun da ya faru bayan haske ya tafi. Ta ce ashaddu zulma shine zulmatun hadisa ba'da zahabin nur. Sake ganin cewa munafiki ya fi tsananin cutar da addini sama da kafiri, dan bid'a ya fi tsananin cutar da addini sama da ainihin kafiri. Dan abin da dan bid'a zai wa musulunci, kafiri ba zai ma ji tsoro. Kamar dan bid'an nan na Kano, inda kafirin da yake wannan abin a Kano, da Kano ya tashi ta tashi cikin da ko, amma da ya ce la ilaha illallah sai abin da gida manyi. In an taba shi akwai wasu na nan musulmi, a ce an taba musulmi. Amma in kafiri ne fa cikin sauƙi. Da haka duhun da ya fi wahalan fahimta ga mu musulmi Ahlus sunna da mu musulmi shine duhun ɗan bid'a. Duhun kafiri yana da sauƙin fahimta, shine asa. Zulmatun ad-da'ima al-mustamira lam yataqaddamaha nurun ashalu fil fahmi, ta fi sauƙin fahimta ka ganta wannan mutumin kafiri ne shi, maƙiyin addini ne wannan. Amma az-zulmatu al-hadisa ba'da an-nur ashaddu wa as'abuha fil fahm. An fahimci magana ko? Ta fi wahala misali kenan ake. Dan kafin ka gamsar da wani cewa wannan mutum ba akan addini yake ba, duk da yana fa sallah, yana azumi, ya je aikin haji, duk shekara ta je aikin haji, duk azumi a sai yake umara, duk azumi can umara, duk azumi ina zuwa yana umara, a can ma yake umara, sai ya gama ya itikafi sannan ya dawo garin su. Kago ne kuma ya zo yana addini barna. An fahimci wannan ko? To shi ma haka yake, shi ma wani. An gane? To akwai fa'idodi a cikin wannan aya din. Za mu tsaya nan zuwa gobe mu tura akai sanin shigo ta aya insha Allah. Dan lokaci ya riga yi, dan an tambaya ɗaya ko biyu haka ne insha Allah kamar yadda muka saba. Allah ya shirya.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Allah kuma ya nisanta mu daga munafunci da dukkan nau'o'insa, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai albarka. Malam, menene hukuncin wanda ya ce shi baya cikin wata ƙungiya, shi dai kawai musulmi ne?
Idan ma ai daidai misali kenan ko? Ka zanto musulmi, ka zanto Ahlus sunna. Ina cikin ayyukan mu Ahlus sunna wal jama'a la yuwaluna wa la yu'aduna ala rabi'atin sul islam was sunna. Ba sa ba da wulaya, ba sa ba da ainihin gaba, mana ba sa ba da soyayya ta addini Ko gaba a babin addini akan wata ƙungiya, ala rabida ce akan wata ƙungiya siwal islam wa sunna. In kai musulmi ne, ahli sunna, kai dan uwa ne. Ba wanda shi kai ƙungiya sannan zaka shiga cikin addini, zaka shiga aljanna. Ba wanda shi kai ƙungiya sannan zaka tsira, zaka san sunna. Zaka iya zanto ahli sunna mai tafiya akan abin da Allah ya karantar ba tare da ka shiga wata ƙungiya ba. An binci wannan ko? Za ka shiga wata ƙungiya, kai addinin ka, kai sunnanka, ka karantar, kai aiki da shi, shikenan ka huta abinka. Ba tare da za ta da ƙungiya suna dabaibaye mutane da wasu dokoki. Ko da ƙungiyar ila tana da usul, sun kawo usul a zahiri, usul masu kyau ne, za sun kawo dokoki za su dabaibaye ka, wanda yake ka koma kuma abin dabaibayewa, ba ka da motsi sai da aka yi da kai. An fahimci wannan ko? Ma kuma malamai da suke shine idan ƙungiya an riga ya an kafa ta, suna mata hukunci, suna kallon aikin 'yan ƙungiya ɗin, in ya dace da sunna, ya yi daidai da usul ɗin sunna, shi kenan misali kenan akai, suna mata hukunci da ƙungiyar ta sunna wani suna yi akan wani. Mun da Sheikh Muqbil rahmatullahi alaihi a cikin littafin shi Al-Makhraj min al-Fitan Fitna da kuma Tuhfatul Mujib da Gharatul Ashrida yayi bayani akan haka nan lokacin da ya bi ƙungiya ta Ansarus Sunna, yayi musu yabo mai kyau akan abin da suke tafiya akai da kuma usul ɗinsu. Da suka karkace sai musu hukunci cewa 'yan bid'a ne su, ma'ana sai sun aikin su ya saba da usul ɗinsu, abin da suka ce shine usul ɗinsu akan suke tafiya, sai ga aikin nasu ya saba da wannan abu, sai musu hukunci a matsayin su ga yanda suke. An fahimci wannan ko? Da haka nan ba sai ka shiga wata ƙungiya ba, kai addinin kai kadai ya fi maka alkhairi daga ake yau.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah malam, menene bambanci tsakanin illa ibadallahi mukhlasin da yi malamu fataha da kuma illa ibadallahi mukhlisin yi malamu kasra?
Wancan mukhlisina bil kasri masu ikhlasi, mukhlisin wanda aka tsarkake zukatansu daga barin riya. An binci wannan ko? Bi kenan. Wannan mukhlisina siga ta ism fa'il, wannan mukhlisina siga ta ism maf'ul, wannan mukhlisin masu ikhlasi, wannan mukhlisina kuma da aka tsarkake zuciyarsu daga barin riya, suna aikin su don Allah ka suke su. Bambancin kenan.
Tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya. Ina so malam ya bambance mana tsakanin isti'aza da istighatha da isti'ana, wanne ne yake banta ga Allah kadai?
A dukansu suna da kaso kaso. Isti'ana neman taimako, ɗalibul aun. Akwai neman taimakon da ba a nema shi a wajen Allah. Mun ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Irin wannan taimako din na bautan Allah, haƙiƙanin bautan Allah yanda Allah ɗin yake so, ba a yi wajen kowa sai a wajen Allah. Sai muka ce ihdinas siratal mustaqim, ko ka shirya ta da mu hanya mai daidaiciya, sai muka nemi taimakon Allah din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba za a iya shiga hanya madaidaiciya ba sai da bautan Allah. Bautan Allah kuma ba ka yin da Allah yake so sai ka nemi taimako a wajen Allah. Sannan akwai wani taimakon da ka yi wajen ɗan adam ɗan uwanka, ɗan adam zai iya yi. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Haka shi ma shiga cikin wannan. Da hakan nan akwai wanda ake yi a wajen Allah, wanda ya kibanci Allah, ba awa kowa sai Allah. In kaiwa wani ba Allah ba, shirka ne. Akwai kuma wanda zaka yi wa wajen dan uwanka dan adam, wani dan adam zai iya yi. Haka shi ma isti'aza mun karanta ko a nan wajen isti'aza, wajen karkasuwan isti'aza da muka yi magana akai, akwai wanda ya kibanci Allah ne shi kadai, ba a nema wajen kowa sai Allah. Ba ka iya nema nan tsare ka daga shaitan, in ka kana shirka ne, sai dai wajen Allah. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ne zai haka ne. Ba mu iya tsare ka daga shaitan sai Allah. Amma za ka iya neman tsari na ga wani mutum da yake neman ya cutar da kai. Mun kawo hadisi Ummu Salama ko da irin wanda muka kawo hadisi akan haka din na wannan isti'aza din muka kawo wannan. Haka ne shi ma istigasa, neman agaji ga wani bala'i ya tinkaro ka, wuta ta tashi a gidanka ko abin da ya kama da wannan, kalmi agaji a zo a kashi.
Shi ma akwai wanda ake wa Allah, akwai wanda ba wa Allah. Akwai wanda ake wa Allah, ba a da'awa wani ba sai Allah shi kaɗai kawai. Akwai wanda ake zaka iya nema a wajen da ɗan uwanka, kamar da wancan Baƙibɗe ya nemi agaji a nan Musa, fasta gasa wallazi min sha'ati allazi min aduwi fa kaza Musa fa qada alaihi. Ga Annabi Musa na da rai, gashi yana halarce, kuma zai bashi wannan agajin, kuma ya nemi agaji, bashi agajin daga ake. To shi ma wannan ko wannan shine da takeici.
Na sun tambaya ga yake cewa, assalamu alaikum, shin akwai masu aƙidar murji'a a wannan zamanin?
Akwai mana sosai ma, akwai masu murji'a mana sosai. Misali ke ake, duk mutumin da yake ganin zunuban shi ba za su cutar da shi ba, sannan in yi kalmar shahada ko bai aiki ba, ba matsala duka akai, ai murji'i ne misali kenan ake. Wanda zaka da mafi yawanci an fi samu a cikin irin sufai, yan ibahiyya, komai su halatta, su halatta komai misali ke akwai su da yawa misali ke. Ai duk wannan abun da ke cikin ƙungiyoyin na aqidun nan akwai su, sai dai a ce kila ba a samu ƙungiyar a dunkulanta irin nau'in can duka, amma ɗaiɗaikun aƙida ɗin ana samu a cikin ɗaiɗaikun mutane sun ƙudurta wannan kuma suna aiki da shi, ana samu duka ake. An fahimci wannan ko? To shi kenan, lokaci ai ko? Sai mu tsaya ne kenan insha Allah, zuwa gobe sai mu tsora in Allah su yarda. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.